الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka samu yadda za mu ci gaba da tafsirin littafinsa mai tsarki, wanda yake shi ne littafi mafi tsarki kuma abin saukarwa daga Allah madaukakin sarki, wato inda yake cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin. Yana cewa barna ba ta iya zuwa masa ta gaba ko ta baya, kuma shi abin saukarwa ne daga mai hikima, shi Allah madaukakin sarki kuma godaje. Bayan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna da cewa a duk yayin da bawa ya karanta wannan littafi za a ba shi lada kan kowane harafi, kowane harafi lada 10. To haka kuma waɗanda suka saurari karatu su ma za a ba su wannan lada. Wanda ya karanta za a ba shi lada, kowane harafi lada 10. To wanda ya saurari karatun ma ko ya saurari tafsirin bayani za a ba shi shi ma ladan nan da ake ba wancan. Wato ma'ana yadda wancan zai samu lada haka wannan ma zai samu lada. Saboda haka insha Allah, Allah madaukakin sarki ya yi tattali na abin da zai bayar na sakamako. To idan ba mu manta ba, a karatunmu na baya mun karanta aya da Allah yake cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Ko Allah ya ce idan kyakkyawan abu ya same ku yana bakanta musu rai, su waɗanda suke kafirai kenan ko munafukai. Amma sai ya ce wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Amma idan mummuna abu ya same ku kuma sai su yi farin ciki da wannan, sai su ke yin murna saboda kun samu matsala. Lokacin da kuka samu dacewa ba za su yi murna ba, sai dai su yi bakin ciki. Amma kuma kuka samu dacewa kuma sai kuma in kuka samu rashin dacewa kuma sai su yi farin ciki. Sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kaidi ko makircin kafirai ko maƙiya Allah ko maƙiya addinin Allah ba zai cutar da ku da komai ba. Wato Allah zai tsare ku. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah masani ne game da abin da suke aikata, don ya kewaye abin da ilimi da saninsa. Wato an kewaye abu ta yadda ba wani abu da zai motsa ba ka gani ba. Wato kama abu na gaban ka kana kallon shi yana juyawa, kowa mai duk inda ya motsi kana kallon sa, to kama haka shi ya kewaye komai. Da haka kenan duk abin da ake yana gani, ya sani. To kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo yake ƙoƙarin yaɗa wannan addini, ya fuskanci jarabawa da kuma fitintunu na kafirai. An tsangwame shi sosai, har an yi yaƙe-yaƙe da shi, an yi yaƙe-yaƙe da yawa wanda ya halarci waɗansu, wasu kuma Bayan ya bar duniya aka ci gaba da yi, wanda daga cikinsu akwai yaƙin Badar. Shine yaƙin da aka fara yi a musulunci a matsayin yaƙi, wato wanda aka ba da umarni a yi shi na fitaccen yaƙi, wanda da tun da ba a yi shirinsa ba kuma amma aka ce a yi shi, sai kuma aka yi nasara a kai. Shine yaƙin Badar, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi da kafirai, da shi da muminai don su tare kafirai ko su tare wato tawagar kafirai da suka zo fatauci da dabbobi da kayayyakin da suke asalinsu na musulman ne wanda aka yi hijira aka bari a can Makka, suka mai da shi nasu. To don a karɓi waɗannan dabbobi a dawo da kayan musulmi ga gare su. To sai kuma abu ya zamanto wannan fita sai ta canza ta koma kuma wato arangama. To a ƙarshe dai aka zo ya zama ya aka koma aka yi yaƙin Badar, wanda ba bayanin yaƙin duka ba za a kawo ba dai an dai yaƙin Badar, kuma wannan yaƙin an yi nasara, wanda musulmi kwata-kwatan su 300 da ‘yan kai, kafirai kuma 1000 da ‘yan kai, amma kuma musulmai suka yi nasara. Duk da cewa musulmai suka fi kaɗan, ba su fi kashi 1 bisa 3 ba, amma su sai suka yi nasara saboda sun yi haƙuri kuma sun ji tsoron Allah. Cewa da Allah ya yi a can cewa kuna wato in dai kuka yi haƙuri, wa in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri ko kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ko kuma sharrin su ba zai iya cutar da ku da komai ba. To sai suka yi haƙuri din suka ji tsoron Allah, saboda haka sai suka yi nasara. Wanda a wannan yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance hankalinsa ya tashi da farko, saboda ya ga yawan kafiran ya fi yawan muminan, sai yake roƙon Allah akan ya bayar da agaji, ya yi agaji ga musulmi don a yi nasara, wanda kuma Allah ya taimaka ya agaji aka yi nasara. Wanda a cikinsu aka kama ribatattun yaƙi, an kama mutum sama da 70 a matsayin wato asra Badar, ribatattun yaƙi. Waɗannan mutum 70 ɗin nan a yaƙin Badar kenan da aka kama su, sai ya zamanto aka yi saɓanin yaya za a yi da su, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarwari daga wajen sahabbai cewa ya za a yi da waɗannan mutum 70 da aka kama su a matsayin an ci ribar yaƙi da su, wato an yi nasara yaƙi an kame su sun zama bayi, ya za a yi? Shi ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce shi shawararsa shi ne kowa a bashi dama ya kashe ɗan uwansa, tunda sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma sun yaƙi annabin Allah, to ai rayuwarsu ba ta da amfani. Da haka kowanne a nemi wani cikin danginsa a bashi shi kawai ya aika shi lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai yadda da wannan magana ba, yana ganin ta yi tsanani, ko kuma bai karɓi wannan shawara ba don ta yi tsanani. Sai ya sake tambaya, sai na Abubakar ya ce to shi yana da shawara. Aka ce me shawararka? Ya ce ni shawarata shine a ƙyale su kada a kashe su, sannan kuma a sanya su fanshi kansu ko ‘yan uwansu su fanshe su, a ba da wani abu ga kowane mutum ɗaya sai a sake shi. In ya so musulunci sai ya samu kuɗin shiga, asusun baitulmal ko asusun musulunci zai samu kuɗin shiga, sannan kuma tayiwu daga baya ma su zo su yi imani su musulunta, su gano gaskiya. To saboda wannan dalili sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan shawara ta Sayyidina Abubakar don ta fi sauƙi. Sai ya ɗauke ta kawai tunda shi ya fi son sauƙi ɗin, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai so a tsananta abu. To da ya ɗauki wannan shawara, da yake farkon kira ne kuma a lokacin Bai riga ya zaunu ba tukuna, an yi balance ba. Kuma a lokacin kafiran sun sa musulman sosai a gaba a lokacin, wanda Allah har ya fusata da su kafiran. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya goyi bayan shawarar Sayyidina Umar cewa ai da an yi abin da Umar ya ce a yi ma da shi ne daidai. Ma kana lil nabiyyin an yakuna lahu asra.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Yuriduna arda dunya.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
Ya ce ma kana, mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Ubangijinka yana karanta maka gaisuwa, ya ji abin da ka ce da abin da ka zaɓa, ka goyi bayan a sake su a ƙyale su saboda ka tausaya musu. To amma shi Ubangiji ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard. Bai dace ga annabi ba ya kama su ma a matsayin ribatattun yaƙin ya riƙe su, bai ma dace ba har sai an gwabza an jiƙa ƙasa da jinin kafirai tukuna, yadda nan gaba ba za su ƙara wa musulunci kallon hadarin kaji ba. Wato saboda lokacin Ubangiji ya fusata da su saboda abin da suka dinga yi na gallazawa musulmi a lokacin, domin sun sa su dole sai da suka yi hijira suka ban Makka saboda fitina da tashi hankali. Su Bilal su waye suna ta shan azaba ya yawa, kowa azaba ta yi, aka sa su dole su koma Madina. To akan wannan Allah ya fusata da su, ya ce bai dace ba ma linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard. Turiduna arda dunya, ya ce kuna wani neman wani abu na ladan duniya ne ko kuma karmamin duniya, kuna neman wani abu ne na amfanin duniya. Wallahu yuridu al-akhirah, alhali Ubangiji shi yana nufin ya baku aljanna ne lahira. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma shi mai hikima ne akan duk abin da ya tsara, to shi ne ya fi zama daidai. Sannan kuma shi mabuwayi ne, wato ya buwayi komai, ya fi ƙarfin kowa, ya rinjayi kowa. In ka ga ba a yi nasara ba, ba wai don Allah ya gaza ba ne. Laula kitabun min Allah sabaqa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Ya ce laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan wato hukunci ya riga ya gabata daga Allah ba, cewa ya riga ya gafarta ma duk waɗanda suka halarci Badar, dukkan waɗanda suka halarci yaƙin Badar 315 ɗin nan ko 13, an gafarta musu ba, an riga an ce an yafe musu ba. Lamassakum fima akhadhtum azabun alim, da azaba ta shafe ku saboda wannan decision da kuka ɗauka wanda ba shi Allah ke goyon baya ba, wato saboda ɗaukan cewa a yi rangwamen nan ma to da ya samu muku azaba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Umar ya ce ya kai Umar, ka gani ko Ubangiji ya saba goyon bayan maganarka, gashi nan an so a azabtar da mu saboda mun ƙi yarda da shawararka. Rashin ɗaukan shawararka ya sa an kusa a azabtar da mu saboda ka ba da shawara ba mu ɗauka ba. Shi yasa aka ce yana da abin da ake kira muwafaqat, wato abin da inda yake faɗin magana sai Qur'ani ya goyi bayan maganar shi, shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Shi yasa annabi ke cewa da za a samu annabi bayana la kana Umar bin Khattab, da Umar ya zama annabi, saboda ya sha faɗan magana sai Qur'ani ya zo ya goyi bayan maganarsa, wato a saukar da ayoyi sai su goyi baya. Wata rana suna kewaye Ka'aba shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu sahabbai suna zagayawa yana musu bayani. Sai manzo Allah ya ce musu a daidai nan Nan ne Annabi Ibrahim ya tsaya ya nafila bayan ya gama tawafi, wato wajen makamin Ibrahim. Sai Umar ya ce, ya Rasulallah, to ina ma da a ce mu ma a ba mu dama mu dinga nafila a inda babanmu ko kakanmu Annabi Ibrahim ya yi. Me yasa ba za a ba mu dama ba mu ma? Ai da za a ba mu dama kuma sai muke yin nafila a nan muka gama tawafi. Sai mala'ika Jibril ya zo da wata maqam Ibrahim.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Kaga sai aka saukar da cewa a riƙi gurin tsayuwan Annabi Ibrahim ya zama gurin sallah. Tunda Umar ya ce da zai yiwu da mu ma sai a ce a ba mu dama mu ke yin nafila, mu dinga sallah inda Annabi Ibrahim ya yi. Sai aka saukar da cewa to shikenan kawai ku dinga sallah a wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ya sallah, kuma ku dinga yi kawai. Yana daga cikin guraren da Umar radiyallahu anhu yayi magana sai Qur'ani ya ƙarfafa maganar shi, wato sai Allah ya goyi bayan maganar shi. A cikin Qur'ani suna nan da yawa muwafaqat ɗinsa, sun wuce 20. So abin nufi shine Allah madaukakin sarki ya nuna cewa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun alim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha ko inna Allaha ghafurur rahim ko huwa Allahu har zuwa ƙarshe. To a taƙaice dai Allah madaukakin sarki ya ce to amma an yafe musu, duk da sun yi wannan amma an yafe musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai wato sun samu rangwame, Ubangiji ya riga ya gafarta musu ko ya yafe musu. To bayan maganin yaƙin Badar an yi nasara akan kafirai, to ta jawo wa musulmai muminai ɗaukaka. Yaƙin Badar da aka yi, aka yi nasara. To ya sa musulunci ya ƙara samun ƙarfi, kuma mutane sun ƙara ta shigowa, ana ta shigowa musulunci. Ana cewa to ai shi kenan wannan ma kawai shine addinin gaskiya, ana ta shigowa. To wannan ya damu kafirai sosai, musamman ma su wato kafiran Makka ko kuma Quraysh a lokacin, wayanda suke kuffar ɗinsu ko mushrikansu sun damu da yawa. Da haka sai suka ce to gaskiya dole mu ɗauki mataki. Idan muka bari wannan abu ya ci gaba to akwai mushkila. Da haka ko Madinan ne sai dai mu bi Muhammadu, mu je mu same shi a gwabza, kuma sannan a kecere ni, sannan mu ƙwato, mu dawo da martabar da bautar gumakanmu. To a ƙarshe dai wannan dalilin ya sa suka haɗa kan mutane sama da 3,000, suka tunkari, suka haɗu, su kuma suka yi amfani da dukiya mai yawa, suka tunkari Madina, suka je bayan dutsen Uhudu, suka tura ɗan jakada ya je isar da saƙon. To dama kafin su zo ma manzo Allah ya samu labari ko an masa wahayi cewa za su zo, saboda haka su zama cikin shiri. Shi ya sa ma su musulmai ya tara su a masallaci, ko muminai ya tara su a masallaci, yana shawartar su ya za mu yi, ga abin da ya zo na labari cewa lallai lallai kafirai sun yunƙura, sun ce suna so su ɗau fansa yaƙin da aka yi na Badar, to su ma suna so su ɗauki fansa, sai an sake kwatankwacinsa, wato ma'ana sai an sake gwabzawa kuma sai sun yi nasara, ma'ana sai sun dawo sun mai da martani ko kuma sai sun dawo su ma sun ci riba ko kuma abin da ya kama da haka. Saboda wannan dalili sai ya jawo manzo Allah ya fara tunani. Da haka ya tara sahabbai yana musu tambaya ya za a yi. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'isul munafiqin, shugaban munafikai, the leader of the hypocrites of that time.
Ne Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ce ai shi abin da yake gani kawai ya fi dacewa mu zauna a cikin gari, a cikin Madina abin mu, tunda ce suna bayan gari ne, sun zo bayan gari sun kewaye mu, to mu zauna a ciki. Idan ma suka ce za su zo su kawo mana hari ne, to mu ma sai mu ɗauki mataki a kansu, mu ci gaba da yaƙar su, kuma matan su dinga jifansu da duwatsu. Wato ya kawo ta gurguwar shawara, bayan kuma yana goyon bayan su wa'yancan ɗin ta ƙarƙashin ƙasa, yana goyon bayan suna tare da su. Ya ce saboda haka abin da za mu yi kenan, mu bari kada mu fita, mu jira kawai mu da iyalanmu, mu jira mu ga me zai faru. In suka shigo ai ba za su iya cin mana ba, ko ba za su iya fin ƙarfin mu ba, kuma ga ma matan mu za su taimaka kaza. Ya yi maganganunsa dai. To bayan haka kuma sai wasu daga cikin sahabbai sai su kuma suke ganin kai ina su abin da suke gani a fita a je a tunkare su a can wajen dutsen Uhudu ko bayan dutsen Uhudu kafin su shigo cikin gari, shi ya fi dacewa. Domin idan muka bari suka shigo gari, to za su mana kace-kace ne. Tun daga can dama a suratu Yusuf an ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, ko?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Innal muluka idza dakhalu qaryatan, wicked leaders, when they enter a city, afsaduha, they used to destroy the city. وجعلوا أعزة أهلها أذلة, and they used to turn it upside down. The leaders among the people of that city will now come down. They will turn them upside down. The leaders will turn out to become the servants. وكذلك يفعل. That is how they do in such a situation. So for us, we should not wait for them to enter. Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin cewa Qur'ani ma ya ce lalle fa su miyagun shugabanni, musamman irin wannan na abin nan wanda suka zo da nufin dama su yaƙi manzon Allah, ya ce to idan aka bar su suka shigo gari fa suna ɓata garin, suna lalata shi, su ruguza shi, ruguza shi suke gaba ɗaya, su mai da masu daraja su koma kaskantattu, wanda suke su ne da masu sarakuna waye-waye, sai a mai da su su koma bayi, a ɗaɗɗaure su su zama bayi. Haka suke yi. Saboda haka kar a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya shiga gida. Da ya shiga gida sai ya je ɗamara yaƙi kawai, ya saka silke irin wanda ake sa na yaƙi, saboda ko an sari mutum takobi kada yadda ba zai samu jikin shi ba, ya saka har guda biyu ma. Ya shiri sosai, ya sa hulan yaƙi da komai, da takalmin yaƙi da komai, ya fito da takobinsa. Ya zo ya samu sahabbai a masallaci, suna ganin shi kawai gaskiya sun san shi kenan kawai. Ba wani kuma shawara kuma an gama. Shi isa duniya ma ta yarda cewa ba a taɓa samun gwarzo ba har duniyar kafirai, cewa ba a taɓa samun gwarzo irin Muhammadu Rasulullahi ba, irin manzon Allah ba, ba a taɓa samun kamar ba. Eh, ya zo a cikin encyclopedia a Britannica a volume 12 ɗinsa, sun nuna cewa Muhammad is the most successful human being on earth. Kaga dai kundin ilimi ne na Turai, encyclopedia ko? To sun ce Muhammad shi ne gwarzon da ya fi nasara a duniya. Duk mutanen da aka yi a duniya ba kamansa, ba wanda ya ci nasara irinsa.
Kaga ai wannan ya nuna kenan gwarzantakarsa ta wuce gaban misali. Kuma Michael Hart, lokacin da ya tashi jera sunayen mutum 100 da suka fi nasara a duniya, sai ya ce Muhammad ne na ɗayansu, wato shi ne ya fi kowa. Shi ma a cikin nashi littafin wanda ya rubuta, The 100 the most influential personalities in the world, 100 sunan littafin, mutum 100 da suka fi fice da gwarzantaka da kawo nasara da dacewa a duniya, wanda suka fi kawo duniya ci gaba, mutum 100, sai ya sa Muhammadu na ɗaya ya zama na ɗayansu, kuma shi ba musulmi ba ne. When he was choosing the most influential personalities in the world, he chose Muhammad to lead the list, to be number one, despite the fact that he's not a Muslim. Duk da cewa ba musulmi ba ne, amma ya ce Muhammadu ne na ɗaya. Saboda haka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito, suna ganin shi suka ce shikenan, an gama. Kowane kusurwa kusurwa inda ko da sun fita sun je su fuskanci kafirai, to ba za a zagayo ta ba a kawo hari ma iyalai ba. Shine Allah yake cewa wa iz gadawta.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Na.
والله سميع عليم.
Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital. Ka tuna yayin da kai sammako daga iyalanka ka fito ka tafi kana ƙoƙarin rarraba rundunoni daga kusurwa kusurwa saboda tunkarar wannan yaƙi da za a yi. Ka yi nan ka ce wa'annan su tsaya a nan, ka je nan ka ce wa'annan su tsaya a nan. Har aka kai kuma ya tafi da tawaga da yawa gurin da za a yi yaƙi, asalin da za a yi yaƙi. To bayan an je inda za a san inda za a yi yaƙin, aya ta nawa ne? Ɗari da nawa? Ɗari da nawa muka tsaya? 152 ko? A 150 kai. Ko? Lokacin da a ɗari da 120 da 120. Lokacin da ya iso inda dutsen Uhudu yake, sai ya ware wasu mutum 50, ya ce ku ku haura nan ku je ku tsaya a sama. Abinda nake so da ku, ku zama kuna wajen har a gama yaƙi. Remain there till the end of this war. Har sai an ƙarshen sa. Ya ce saboda gurin wata kafa ce da za a iya bi ta wajen a kai mana hari ta baya. Da haka ku tsaya a wajen, ku jujjuya kuma kuna, wato ku jujjuya kuna kallo kowane kewaye. Amma kar ku bar wajen, ko mu yi nasara ko ba mu yi nasara ba. Whether we are victorious or not, remain there. Ya ce ku ci gaba da zama a wajen, ko mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba. Saboda haka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba su, ya karkasa su, sai ya koma kuma aka je aka dinga ɗauki ba daɗi. Allah ya ce wallahu sami'un alim. Allah yana jin ka a lokacin da kake wannan magana. Alim, sannan shi Allah madaukakin sarki masani ne. Bayan yana jin ka kuma shi masani ne. Yana sanin abin da kake tsarawa kuma ya san abin da kake yi din yana kan turba ko yana kan daidai. Idh hammat ta'ifatani.
إذ هم
Is aware of everything. He is with you, that's the meaning. Saboda haka sai Allah yake cewa id hamma ta'ifatani, a lokacin da wasu ɓangare biyu daga cikin mu'minai suka yi himmatu ko suka yunkura an tafshala akan su yi ja da juna, su balle ta yadda wato a koma ma a samu saɓanin da zai sa wasu su zamanto ba je an yaƙi da su ba. Wallahu waliyuhuma, alhali Allah madaukakin sarki shine majibincin dukkan, wato su da ku baki ɗaya Allah ne majibincin. Saboda haka sai Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma yake cewa wannan aya fina nazalat id hamma ta'ifatani, akan mu ne wannan aya ta sauka, cewa a yayin da jama'a ɓangare biyu suka himmatu ko suka yi nufi ko suka yunkura akan su ɓalle. Ƙala yake cewa nahnu ta'ifatani Banu Haritha wa Banu Salama. Yace Banu Haritha da Banu Salama akan ma aka saukar da wannan. Wa ma yasurruni annaha tanzil bi qawlihi ta'ala, yani wallahu waliyukum. Yace to amma abin da ya faranta min rai shine wannan aya ta sauka ne, a bayan ta sauka a cikin ta Allah ya ce shine majibincin mu. Wannan shi ya kwantar mana da hankali ko kuma muka ji daɗi a ciki. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce fattaqullaha, okay, sai ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. To amma shawara shine mu'minai su dogara ga Allah, kada ku ji tsoro, yawan kafirai kada ya tsorata ku, ma dama kun ji tsoron Allah kun yi haƙuri, sannan kuma ku dogara da shi. Matuƙar zuciyarku ta dogara ga Allah, to shi Allah yana sanar da matsayin ku kuma zai muku agaji. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya tabbatar musu da cewa su yi haƙuri su dogara da shi. Once you have true faith in Allah, you rest your hope in Him, Allah subhanahu wa ta'ala will suffice everything. In fact, He has the capability to cover you up or to block anything from reaching you that will do harm or to destroy your enemies. Or to make you emerge as the winners. Saboda haka lokacin da Allah ya gama wannan cewa su dogara ga Allah kawai, su sa su yadda Allah zai taimake su kawai, kamar da Annabi ya tawakkali, sai Allah yake tuna musu da abin da ya musu na taimako a yaƙin Badar da suka dogara da shi.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ce wa laqad nasarakumullahu bi Badr. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar. Yawma Badrin wa kana yawmal jumu'a wafaqa as-sabi'a ashara min shahr Ramadan. Min sana min ithnain, min sana ithnain. Wannan wato ya kasance a wato a cikin a 17 ga watan Ramadan, lokacin hijira tana ta shiga shekara ta biyu, ba a yi nisa ba a hijira. Aka je aka yi nasara wato a kan wannan, wato aka yi wannan arangama kuma aka yi nasara. Wa huwa yawmul furqan alladhi azza Allah fihi al-islam wa ahla. Shine ranar rabewa, ranar bambance tsakanin kafirci da musulunci, ranar tabbatar da gaskiya akan ƙarya.
Ko fifita gaskiya akan ƙarya, ko tabbatar da gaskiya a fili, ƙarya ma a fili, kowa ya gani, ya ga kowanne. Ranar da musulunci ya ɗaukaka, mabiyan addinin musulunci ma suka samu ɗaukaka a duniya, wanda shi ne farko abin da ya ba su nasarar da suka ci gaba da samu har zuwa ƙarshen rayuwar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah yake tuna wa sahabbai. Remember that we assisted you during the battle of Badr. We helped you with our troops or with our noble angels. We sent some angels to be in assistance. You later emerged to be successful or the winners of that battle because of our hands that we laid in assistance or in support to your efforts. Saboda taimakon da muka muku, mun sa muku hannu cikin lamarin, shi sa kuka yi nasara. Wanda a wannan yaƙi na Badar ya zamanto manya-manyan kafiran duniya na wancan lokaci ko kafiran Makka na wancan lokaci da suka buwayi mutane, to sai da aka ga bayansu. Wanda suka tsananta wa musulunci da musulmi ɗin duka sai da suka kwanta dama. Dukkansu sai da Allah ya karkare su. Sai da aka samu sama da 70 ɗinsu duka an karkare su. Kuma ga waɗanda aka kama su ma sama da 70 a matsayin asra mutane. Saboda haka sai Allah yake tuna musu da wancan dan ya cire musu tsoro a zuciya. Ya ce ai mun taimake ku, wa antum adilla. A lokacin ai ba ku da yawa. You were few in numbers. Not up to 400, you are 300 plus. While they are more than 1,000 in number. Su kuwa sun wuce dubu, sun fi dubu, kuma ba ku wuce 300 da yan kai ba, ba ku kai 400 ba, 315 ko da. Amma mun taimake ku ai kuma kun yi nasara. In ji Allah. Domin a sa su daina jin wani tsoron can. Su zama to kar su ji tsoron waɗancan da suka zo ɗin. A cire musu tsoron wannan. Sai aka ce ai mun taimake ku ai. Wa antum azilla, lokacin kuma ku ne kaɗan. Kuna mafi ƙaranci, mafi ƙaranci a yawa kenan. Ba wai ƙasƙantattu ake nufi ba, a'a, mafi rashin yawa. Shi ake nufi da azilla. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Saboda haka ku ji tsoron Allah, domin tabbas idan kun ji tsoron Allah, to za ku zamanto masu godiya, don Allah zai ba ku nasara. Shi yasa za ku dawo kuna ta godiya, kuna ta gode masa, saboda zai ba ku nasara in dai kun ji tsoronsa. Ashe dukkan nasara da ɗan adam ke so a duniyarsa ko a lahirarsa, to abin da ke ba da nasarar ko sirrin da ke kawo nasarar shine tsoron Allah. Kamar yadda yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man haka. To ko ina ma za ku ga tsoron Allah nan shine. Tunda ya ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku ji tsoron Allah domin wannan tsoron Allah tabbas zai sa muku wato dace wanda za ta jawo ku ta godiya. In dai kuka ji tsoron Allah to zai ba ku nasara, wanda sai dai kawai ku nuna alhamdulillah kawai. Domin zai sa ku tuna kuma da ni'imomin da mufassirun wasu suka ce to abin da ake nufi ku gode masa mana a bisa wancan nasara da ya ba ku ta yaƙin Badar ɗin nan, ta hanyar yunƙuri da ɗamara sosai akan na gaba, wato da action kenan. Ku yi shiri, ku tunkari waɗancan ɗin, ku nuna wa Allah kun gode wancan taimako da ya muku, kuma kun san yana nan a tare da ku ko kuma yana bayan ku. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم
Ya za su samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce Allah ya ji addu'arka, ya karɓa, domin ya ce, ya Ubangiji, idan baka ba mu nasara yau ba, ba wanda zai ƙara yin addini, duk za a guje ma addini gaba ɗaya, ce ƙarya ne, dan yau baka ba mu nasara ba. Wa'annan da suke gudu suke musulunci ne za su watsa saboda raunin imani. A lokacin imanin bai riga ya gama kafuwa da ilimi ba tukuna. An yarda din, amma kuma ba a zo an sha madarar ilimi, an zo an fahimci addinin sosai ba. Farko farkon da'awa ne. Da haka idan suka ga kawai an wargaza mu, su gudu su ce wannan ba gaskiya ba ne, da gaskiya ne da Allah zai taimake mu ai. Su ce tunda Allah bai taimake mu ba, kawai shi kenan, sai su gudu. To saboda haka sai Allah yake cewa ka tuna lokacin da kake cewa muminai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al-mala'ikati munzalin. Shin bai ishe ku ba? Ba za ku ji daɗi ba a ce ku yi wannan abu saboda Allah, shi kuma Allah ya taimaka muku da mala'iku 3,000 wanda zai sauka muku daga sama don su taimake ku? Ba za ku yadda ba ku yi wannan abu fi sabilillah, shi Allah kuma zai sauko da mala'iku su taimaka muku? Saboda me? Ya samu wahayin cewa mala'iku za su sauko kenan. Shi Allah madaukakin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi cewa za a sauko da mala'iku, amma za su zo su ma da sifa na mutane, su shiga cikin filin daga a yi ta faɗa da su. Kafiri ya zo ya tinkaro mala'ika, bai san mala'ika ba ne. Kaga akwai damuwa. Saboda haka shi kan shi Iblis ya taɓa furuci, ya ce shi fa ya gano cewa fa al'amarin nan fa akwai wani abu ba, akwai wani abu a ɓoye, ba mutane kawai suke wannan faɗan ba. Shaiɗan shi kansa da ya zo wajen yaƙi ya ce shi fa ya gano ba mutane ne kawai suke faɗan nan ba, akwai waɗanda ba mutane ba cikin faɗan nan. Saboda haka ya ce shi da haka guduwa zai yi, ba ruwan shi, ta aika da shi shi ma. To abin nufi dai, Allah ya ce to ai ka tuna yayin da kake cewa muminai a yaƙin Badar ɗin cewa alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafi min al mala'ikati munzalin. Shin bai ishe ku ba Ubangijinku subhanahu wata'ala idan kuka ba da kanku da rayuwarku fi sabilillahi akan ya kawo mala'iku 3,000 su taimaka muku? Ai zai iya yin wannan ko? To ana nufin cewa a wannan ma idan kun tsaya sosai za a iya turo mala'iku. Is it not enough for you if you abide by the commands of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, obey his commands, and face as he asks you to face them, that Allah subhanahu wa ta'ala will give you the support of 3,000 angels or will send down his angels to support you? Won't you be enough with that? This is telling them not to, is telling them that they shouldn't lose hope at all. Yana nuna musu cewa kar su yanke tsammani. Domin me? Allah nan da ya taimake su a jiya, yau ma yana nan. Shi Allah alhayyu alladhi la yamutu, shi ne rayayyen da bai mutuwa. Shi bai mutuwa, yana nan ko da yaushe. Saboda haka a ko da yaushe mutum ya yi abu don Allah, Allah zai taimake shi. Ko kuma ko da yaushe kuka tsaya akan wani abu saboda neman yardarsa, ko don tabbatar da manufar addininsa, ko kuma nema wa addininsa izza da buwaya, to shi zai taimaka a samu wannan dacewa. Bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم 5,000 من الملائكة مسومين.
To da yake kun san yaƙoƙin ba ɗaya kai ba, akwai yaƙin Badar, akwai wasu yaƙoƙin, akwai irin su yawma Hunain, akwai yaƙoƙi dai daban-daban da aka yi su. Akwai irin su Muraisi, irin su Zata Riqa, irin su suna nan dai kala-kala. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun taimakon Allah a cikin dukkan kowanne. To shi ne yake cewa bala, ka ce eh haka abin yake, in tasbiru wa tattaqu, in kun yi haƙuri kuma kun ji tsoron Allah. Kaga ko da shi haƙuri, tsoron Allah bai yiwuwa sai da haƙuri, haƙuri ma bai yiwuwa sai da tsoron Allah. In mutum ba shi da tsoron Allah za ka ba shi da haƙuri. In kuma mutum ba shi da haƙuri za ka ko ba zai ji tsoron Allah ba. Rashin haƙuri yana hana tsoron Allah. Amma idan mutum na da haƙuri za ka ga yana da tsoron Allah. In mutum na tsoron Allah za ka ga kuma yana da haƙuri. Saboda a tare suke, shi yasa ko da yaushe ake ambatan su, ake haɗa su tare. Shi yasa yake cewa in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, wa yatukum min fawrihim hadha, suka zo muku da wannan gaggawa tasu, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Ubangiji subhanahu wataala zai iya saukar muku da mala'iku 5,000, ba ma 3,000 can ba, su sauko da alamomi a tare da su wanda za su zo su yi maganin su, su gwada musu cewa Allah shi ke da duniya kuma shi ke da lahira. If you insist in perseverance and the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, and still they attack you with their forceful movement, don't you worry, because Allah subhanahu wa ta'ala will send down a huge number of angels that will be on your side. Allah will send down all up to 500 angels, 5,000 angels that will support you wage the war against them with signs from Allah, with symbols. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in dai kuka yi haƙuri, kenan ba a cin nasara sai da haƙuri, kuma amma sai da tsoron Allah. Abinda ake nufi dai, kada ku razana ko ku firgita ko ku ce za ku juya da baya. Kuma ko da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da wato ya ba ku nasara, to ya ba ku ne wato domin ku yi farin ciki sannan ku samu natsuwa. Kuma saukarwar da Allah ya ce zai yi na mala'iku ba wai dan ba zai iya ba ku nasara ko babu su ba ne. Shi ne magana. Cewa da zai saukar da mala'iku su taimaka muku, ai ba wai don in bai saukar da su ba za ku iya nasara ba. Zai iya ba ku nasara ko ba mala'iku. Tunda shi za ka za amruhu fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi in ya so abu ya faru zai ce ya kasance, sai ya kasance kawai. Inna ma abin da yasa aka ce su sauko dan kun ga suna ta zuwa matsayin masu taimakon ku, dukkan su ma da fararen kaya kamar ku za su taimaka muku, zai sa muku natsuwa. Kuma za ku kama farin ciki, maimakon baƙin cikin kuɗin nan da kuke yi na damuwa zai kau, zai koma, za ku dinga murna, kuma za ku dawo ku samu ƙarfin gwiwa saboda kun ga yawan ku ya ƙaru. Don shi ɗan adam in ya gansa da yawa ya fi jin ƙarfi. Ko da kuwa mafi yawan mutanen masu cikin yawa ma ba za su taya shi ba, amma shi dai zai fi jin ƙarfi in ya ga dai akwai supporters. Shi da haka yake. Shi sa Allah ce to saukar da mala'ikun da za mu yi ba komai zai samu saukar da su ba. Ko wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا
Muku illa bushra lakum, sai dan a muku albishir ne, a sa ku farin ciki, don ku zamanto kun daina damuwa kenan. Shi isa za a saukar da su. Walitatma'inna qulubukum bi, kuma dan zukatanku su samu natsuwa da su da wannan saukarwa ne. Shine kawai. Amma nasara ko da su ko ba su, Allah zai iya ba mu nasara. Domin ne, domin me? Domin wa man nasru illa min indillah, ko? Domin dama babu nasara face daga Allah. Kowace irin nasara ba a iya samun ta sai dai daga Allah. Saboda haka Allah shi ke ba da nasara, kuma wa man nasru illa min indillah, nasara ba daga ko ina take ba sai dai daga wajen Allah al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Aka ce al-aziz, mabuwayi, wato wanda ba abin da ya gagare shi, ya gagare shi. Ba wani abu da ya gagare Ubangiji, komai bai gagare shi ba. Wato komai zai zama to sahal inda, komai mai sauƙi ne a wajensa. Saboda me? Saboda zai iya komai, wato zai iya tabbatar da komai yake so. Saboda haka sai ce shi al'aziz ne, mabuwayi ne, mai yin abin da mai tabbatar da abin da yake so, alhakim, ko mai hikimar da duk abin da ya tsara shi ne daidai. Shi ba mishi gyara, shi Allah ba a cin gyaran Ubangiji, duk abin da ya tsara kawai shi ne daidai. Ko da kai hankalinka bai gane ba, baka fahimci abu ba, to dai shi ne daidai din. Duk abin da Allah ya ce a yi kawai, to kawai shi kenan. Kar ka tsaya wani ja in ja, kawai ka yarda wannan abin daidai ne. Eh? Okay. Lokaci? Eh, za mu iya ƙara aya ɗaya. Liyaqta tarafan min al
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Every success is from Allah subhanahu wa ta'ala, and He has the capability of fulfilling anything He wants or achieving anything He wants, and also He is the most wise. Allah sai ya ce liyaqta tarafan min al-mala'ikati alladhina kafaru. Allah ya yi muku wannan ne domin ya halak, domin ya ƙara da wasu daga cikin kafirai ko ya rage wasu daga cikin kafirai, aw yakbitahum, ko ya ƙasƙantar da waɗansu, ya sa a yi nasara a kansu su zamanto wato ribatattun yaƙi. Shi yasa ya ce fayanqalibu kha'ibin, sai su komo suna masu wato ƙasƙantattu, suna masu miƙa wuya, wato sun zama bayi kenan. Ma'ana daga cikin dalilan saukar da wa'incan mala'iku don ku samu natsuwa, kuma domin a daƙile ƙarfin kafirai, a rage yawansu ko kuma ƙarfinsu, sannan kuma a ruguza wasunsu, a mai da su su zamanto ƙasƙantattu, su zamanto taɓaɓɓu ko su zama bayi, ta yadda nan gaba ba za su ƙara neman lakacewa musulunci hanci ba, ko kuma su ce za su yi fito na fito da shi. Idan muka zo sai mu tashi laisa laka min al'amri shay. Eh, wannan zai kyau, wannan tashi da kyau. So abin nufi dai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa shi ya san shi ke ba da nasara, kuma nasarar nan daga gare shi take, kuma shi mai iko ne akan komai. Sannan kuma daga cikin dalilan da ya sa ya ba da nasara ɗin shine domin ya rage ƙarfin kafirci da kafirai ta hanyar halaka waɗansunsu, sannan kuma da daƙile waɗansu su zama ribatattun yaƙi, kamar da su su koma powerless kuma helpless, wato wanda suka yi surviving kenan, su wanda suka rayu sai su Ƙasa da ku ko kuma bayan ku. Kaga wannan yana nuna cewa ko da yaushe addinin Allah shi ya kamata ya zama maɗaukaki ko kuma a sama, ba a ƙasa ba. To amma abin da ke kawo rauni shine wato hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya da tsoron mutuwa shi ke sawa wani abin da ke faruwa na Falasɗinu ya sa duniya gaba ɗaya ta shiru. Duk duniya, ƙasashen Larabawa nan duk gabaki ɗaya ce ba za su iya fitowa su hana wannan abun ba. Ƙasashen duniya na musulmi ma ba su isa su hana wannan abun ba, ba za su iya ba. Sai dai kawai wasu gurare ana ƙoƙarin fitowa a yi zanga-zanga, shi ne abin da ake iya, amma a hana kashe mutanen da maza da mata da yara, ana ta markaɗe su, ana ta ruguza su, ana ta kashi 80 ɗin garin su an rusa shi gaba ɗaya. Kullum ka buɗe Aljazira sai hankalin ka ya tashi saboda reality na abin da ke faruwa a can, wanda an san cewa wannan abu rashin adalci ne. Duk duniya ta san babu adalci cikin lamarin, kamar genocide ne, kamar a zo a ƙarar da mutane ne kawai, a zo a samu jama'a ce sai an ƙarar da su gaba ɗaya. To kamar haka ne abin da ake musu. Kuma waɗannan da ake kashewa ko bindiga ɗaya ba mai shi a cikinsu, balle a ce yaƙi suke yi. Asalin masu yaƙin daban. Su waɗannan mata da yara da ake ta kashe su da iyayensu gaba ɗaya, ake ta ruguza su, su ba mai yaƙi cikinsu, ba mai abin yaƙin ma. Kowa me zai ci yake nema kawai, abinci suke nema, me za su ci kawai. Asalin wanda suke cewa suna ake cewa suna yaƙi da su suna can daban, wanda su duk wannan rigimar da ake su ba su ake kashewa ba ma. Saboda haka abin da ya jawo wa musulmi suka samu wannan mushkila shine saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo za a huta, ai ta muku kisan kiyashi, ai ta muku kisa kamar kisan kiyashi, wato kisa na ƙara dangi. Suka ce a min qillatin ya Rasulullah, shin saboda za mu zama ba mu da yawa ne shi yasa za mu yi haka? Yace bal antum kathirun. Yace ai kuna yawa, kun kamar kun fi yawa ma a lokacin ai. Suka ce falima, to saboda me za mana wannan? Shi saboda yawan ku ba shi da amfani. Za ku zama to kamar tattaka da ruwa ke gudu da shi, idan aka yi ruwa lambatu ya kwaso su leda su waye su, za ku zama kamar irin wannan karmamin da ruwa ke kwasowa a cikin a rami yana gudu da shi, haka za ku. Wato yawa babu amfani. Suka ce falima ya Rasulallah, menene zai sa mu zama haka? Tunda su sahabbai ba haka suke ba. Su tsarinsu a lokacin su ba haka suke ba. Su ba ragwaye ba ne. Kuma su ba masu rauni ba ne. A mutumin da zai iya tafiya da ƙafa daga nan ya tafi Legas da ƙafa. Yaƙin Tabuka da aka je wasu da ƙafa suka tafi fa, ya kai daga nan zuwa Legas fa da ƙafa. Mutumin da zai tafi wannan, ai kaga ba za a ce mai mai rauni ba. Suka ce mu ba mu san abin da ake kira rauni ba. Saboda lokacin da aka ce su je su ƙwato Farisa daga hannun wannan sarkinsu mai bautan masu bautan wuta, saboda sun ƙi bari musulunci ya ci gaba, kuma sannan suna ta halaka musulmai. Da sahabbai suka je suka same su, suka je bakin boda na kafin a shiga, sai aka tada sahabbai aka aika su, wasu daga cikin sahabbai aka ce ku je da wannan wasiƙa ku kai wa sarki. Lokacin shugaban tawaga shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya je sa aka je aka samu sarki aka kai masa wasiƙa. Ya buɗe ya karanta, ya ga an sa aslim taslim, an sa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, aslim taslim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sarki ka musulunta ka zauna lafiya. Wa illa sa'atika bi qaumin yahrifuna al-maut kama tahrifu al-hayat.
Musulunci sai ka zauna lafiya, ko kuma ka miƙa wuya zuwa ga Allah, ka daina kuma kashe bayan Allah don sun ce sun yi imani da Allah, sai ka zauna lafiya. In ba haka ba, zan zo maka da wasu mutane wanda suke kwaɗayin su mutu yadda kake kwaɗayin ka rayu. Sai ya aika wa sarkin Sin, ya ce shi yanzu a duniya an taɓa samun wasu mutane da za a ce su suna kwaɗayin kishiyar rayuwa, wato mutuwa kenan. Ya ce su waye? Suka ce kowa. Ya ce mutanen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun ce su sun fi kwaɗayin in dai akan addinin su ne ko kuma akan tabbatar da manufofin addini, to sun fi kwaɗayin su rasa rayuwarsu addini ya tabbata. Sai ce to ai ko wannan mutane gaskiya ne, ni ma na san tarihinsu, domin idan wannan shugaban nasu Muhammadu ya ce su yi wani abu, ya ce ba wanda ya sai hana su wannan abu, kowa ya ko tsauni ne ya tsaya a gabansu, za su yi tafiyar ruwa da shi, sai sun tura tsaunin sun wuce, ba wanda ya isa ya hana su zartar da abin da Annabi Muhammad ya sa su, babu shi duk duniya, ba mutum ɗaya da ya isa ya hana su. Sai duk da haka sai ya taurin kai. To ai kuwa da ya ƙi, to shine ai Allah madaukakin sarki ya ce kam taraku.
كم تركوا من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na. Wa na'am. Kazalika.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah madaukakin sarki ce da yawa an yi alƙaryoyi wanda suke ƙunshe da ababen jin daɗi iri daban-daban da kayan alatu, wato fadoji, fada fada, palaces. A ce palace na babban sarki, babban palace wanda yake ya ƙunshi komai da komai da ake buƙata, an yi beautifying din shi with everything da ake nema a rayuwa. Akwai gwalagwalai, akwai komai, akwai kujera ma ta zinare. Allah ya ce to amma kuma da suka yi taurin kai, sai muka ƙwace, muka baiwa, muka gadar da waɗansu, muka sa wasu suka gaje su. Wato ma'ana muka sa wannan fadar tasu ta kuɓuce musu, ta koma wasu suka gaje ta. Shi ne abin da ya faru a Farisa. Suka shiga, suka zamanto sai da suka karɓi fadar gabaki ɗayanta. So abin nufi shi ne musulmin yau abin da yake damun su ko yake damun mu, tunda duk mu ne, shine rauni. Sai suka sake ce masa malwahan, to mu dai ba mu san rauni ba tun da muke. Sai ya ce musu hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa. Manyan ƙasashen Larabawa an riga an Turawa sun sanya musu idea na wato amusement mai tsananin enjoyment a cikinsa, wanda suka haɗa musu dukkan abubuwan jin daɗi a ƙasashen su irin su Dubai ne, su waye su, aka gyara su da kyau, aka sa zuciya ta ɗanɗani madarar ni'ima na waɗannan abubuwa. To sai ya zama suna tsoron a ce za su rabu da wannan abu, za a iya raba su da duniyar su in suka ce ba su yarda da abin da ake wa 'yan uwansu ake kashe su a can ba, ko kuma tsoron su kansu kar a ce su ma za a kai musu hari. Kaga shi ne tsoron mutuwar su kansu. Suna tsoron kar su rasa wancan abubuwa da suka saba da shi na jin daɗi, tunda sun saba mutum zai zo ya shiga ya hau jirgin ruwa, a cikin jirgin ruwa akwai hotel, akwai komai a ciki, akwai abubuwan jin daɗi.
Idan ba Allah ya taimake shi ba, ba zai so a ce ya yi wata magana da za ta kawo masa cikas ɗin wannan enjoyment ɗin ba. To ai jin daɗin aljanna ya fi wannan ai. Aljanna ta fi wannan abubuwan ai. Baka san duk abin da aka baka a duniya, in ka mutu za a saka a kabari, kai kaɗai ne za a saka ka ba. Ko filo ba a sawa ba. Babu wani wanda ya taɓa mutuwa, ko sarki ne shi, ba taɓa sa mai filo ba. Ba wanda ya taɓa mutuwa aka sa mishi wani ɗan Dunlop haka, ɗan cushion haka a cikin kabari. Babu. Saboda me? Saboda duniya is a temporary station. The life here is temporal. It's not a permanent life. To kuma musulmi ba za su fita daga cikin wancan kaskanci da wulakanci ba sai sun ci maganin wannan. Su rage son duniya kuma su rage tsoron mutuwa, shi kenan. Shi zai sa in suka ce kai, a daina kashe mutanen da ake kashe mana su, yan uwanmu na waje kaza, dole za a bari. Don za a ji tsoron matakin da za su ɗauka. To amma tun da san ba wata mataki da su ɗauka, shi kenan. Allah ya takaita mana. Allah ya sauƙaƙa mana fitintunu. Allah ya sauƙaƙa mana dukkan fitintunu. ‘Yan uwa da suke fuskantar barazana a duniya ko ina, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kawo musu sauƙi. Kuma abin sha'awa shine akwai wasu daga cikin turawa na duniya ma sun yi wa shugabannin su tawaye saboda abin da ake na zalunci. Sun ce wannan abu da ake yi, ko yau na kalli wani bayani da ake yi a Amerika da wanda na gani na Ingila da wasu ƙasashen su ne, wanda suke nuna cewa wannan baƙin zalunci ne ake yi a Gaza ɗin nan, wannan kashe mutane da ake yi, maza da mata da yara da kowa, ana ta kashe kowa da kowa. Suka ce wannan ba ya saba ƙa'idar zaman, wato zaman lafiyar duniya da zaman taron duniya, kuma ya saba ƙa'idar 'yancin ɗan adam. An ci, wato an taka dokar 'yancin ɗan adam. Suka ce zalunci ne kuma. Saboda haka suka ce shugabannin duniya sun ji kunya in ba su ɗauki matakin da ya dace akan hana wannan zalunci ba, to sun ji kunya duk duniya. Akwai wata mata baturiya ta dinga